Kyakkyawar alaƙa, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Da takaici Hajji ta gama maganar tana tallafo Salma jikinta. Ruwan da ta gani kusa da gadon ta ɗauko, bayan ta yi bismillah ta fara shafa mata a fuska. Wata doguwar ajiyar zuciya Salma ta saki tare da buɗe ido. Bata gama dawowa hayyacinta ba abin da ya faru ɗazun ya dawo mata fes cikin kwanya. Wani razanannen ƙara ta saki, jikinta ya ɗauki rawa, tana faɗin, "Hamma, zan mutu." Salma ta yi buɗe ido, Hajji ce a gaban ki, bar yin kuka. A tausashe Hajji ke mata magana. Buɗe ido dai tana ganin Hajji ce da gaske, sai ta kankame ta tare da sakin sabon kuka. Ya isa haka Salmati, bar yin kuka, kar ya haifar miki da zazzaɓi. Shiru tai tana dai runguma a jikin Hajji, hawaye ba su bar fita daga idanuwanta ba. A haka Jakadiya ta fito tana faɗa wa Hajji ta gama haɗa ruwan. To Jakadiya, ga Salman nan, ki taimaka mata kuma ki kula da ita kamar yadda zan kula da ita. Sannan ba na son a cikin gida kowa ya san na zo ɓangaren nan. In Allah ya yarda babu mai sani. Yauwa, Hajji ta faɗa tana barin ɓangaren cikin sauri. Domin a al'adance uwar miji ba ta zuwa ɓangaren ɗanta. Bayan tafiyar Hajji, da ƙyar da lallashi Jakadiya ta kai Salma bathroom. Cikin ruwan nan mai zafi Jakadiya ta sanya Salma shiga. Ko cikin ruwan zafin banda hawaye babu abin da Salma ke yi. Sau uku Jakadiya tana canza mata ruwan, aikam ta samu sauƙin raɗaɗin, sai dai kafin su fita daga toilet har jikinta ya yi mugun gashewa da zazzaɓi. Sai rawan sanyi take, haƙora suna haɗuwa da juna. Salma tana bayi don Jakadiya ta bar ta yi wankan tsarki, ita kuma Jakadiya ta sauya zanin da ke kan gadon. Ta cire wancan, don haka gado da Salma ta nufa. Kwanciya ta yi tana mai da numfashi. Shayi mai zafi Jakadiya ta kawo wa Salma. Ba ta riƙa yi a baki tana sha, duk da ba ta sha mai yawa ba, ta ce ta koshi. Bayan ta gama sha, Jakadiya ta ciro mata kayan sawa a wardrobe ta sanya. Gaba ɗaya kwanciya take son yi, sai dai zazzaɓin ƙara gaba yake, ga babu magani a ɓangaren. Don haka sai kawai ta ba Salma babban blanket da ke gefen gadon, ta ce ta kwanta tana zuwa. Fita ta nufi wajen Hajja ta amso mata magani. Cikin sauri Yarima da ke zaman jiran fitowar Jakadiya ya miƙe. Jakadiya, ya jikin Salma, ta farfaɗo kuwa? A ruɗe yake tambayar, domin ɗazun da Hajji ta fita ko da ya tambaye ta harara ta banka masa ta wuce. Kwantar da hankalinka magajin sarki, Salma ta farfaɗo. Sai dai akwai zazzaɓi a jikinta, magani zan amso mata wajen Hajja. Murmushi ya saki wanda ya ƙara fito da asalin kyawunsa ya ce, masha Allah. Allah na gode maka, sannu Jakadiya da ƙoƙari, akwai magani a cikin ɗakin yanzu? Idan na shiga zan bata. Babu kunya Yarima ya gama furucin yana niyyar shiga cikin bedroom ɗin. Magajin sarki, don Allah ka bi ta a hankali, domin dai Salma yarinya ce ƙarama, kar ka riƙa mata ta ƙarfi. Kunya ce ta kama Yarima, da sauri ya kai hannu kan sumar kansa yana shafa ya ce to, sannan ya shige. Can ya hango ta kwance rufe da blanket. Bai hau gadon ba sai da ya ɗauko paracetamol da ruwa, sannan ya hau gadon tare da yaye blanket ɗin jikinsa ya jawo ta, ya ji zafi zauzau. Tausayinta ne ya kama shi sosai. Ɗago ta yi cikin tausayawa ya ce, Ummu na, buɗe ido, ga magani ki sha. Amma sanyi jikina ciwo yake, don Allah ka rufe ni. A wahalshe take magana. To ki sha magani sai na rufe ki. Da sigar lallashi ya yi furucin, da ƙyar ya samu ta sha maganin, sannan ya rungume ta jikinsa a hankali yake matsa mata jiki. Domin jikinsa yana shiga jikinta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Jin saukar numfashinta a hankali ya san bacci ya kwashe ta. Gyara mata kwanciya ya matsar da sumarta da suka rufe fuskarta, tsira mata ido ya cikin so da ƙauna. Soyayyarta da sha'awarta suna ci gaba da sake duk ilahirin jikinsa. Kiss ya manna mata a kumatu ya ce, ina son ki Ummuna. A haka bacci ya ɗauke shi. Kiran sallar farko ya farkar da Yarima, a hankali ya raba jikinsa da nata. Murmushi kamar suna kallon sa, domin jin zazzaɓin ya sauka. Toilet ya shiga, wanka ya fara, sannan ya ɗauro alwala. Ko da ya fito kan sallaya ya hau ya fara nafilfili, ya addu'o'in da ya yi akan Salma take. Babban burinsa kasancewa da ita. Bai tashi akan sallayar ba sai da ya yi sallar asuba. Har a lokacin Salma ba ta farka ba. Ganin time ɗin sallah na neman wucewa sai kawai ya nufi gadon. Cikin bargon ya shiga tare da jawo ta jikinsa, a hankali yake magana. Umma na, lokacin sallah ya yi. Tashi ki yi sallah Salmati. Buɗe ido ta yi cike da bacci, bakinta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Idanuwanta ta sauke kan Yarima wanda ke sakar mata murmushi. Amma bacci ka bari sai an jima. No Umma na, ki daure ki. Saboda fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Ganin haka da Yarima yi sai kawai ya ɗauke ta sai toilet. Ruwa mai zafi ya haɗa mata duk ya sanya ta. Ƙanƙame shi ta yi cikin azaba, hawaye suna sauka kan fuskarta. Buɗe cinyoyinta yake, ruwan suna shiganta, yana mata kalami masu sanyaya zuciya. A haka ya gama gasa mata jikin, wanka ya yi mata, sannan ya yi alwala. Babu laifi sauƙi ya samu, domin har tana iya takawa da ƙafarta.
Wallahi da ke shimfiɗa ta hau ta tayar da sallah. Bayan ta idar da sallah ta yi ƙasa da murya tana faɗin, "Ina kwana Hamma, an tashi lafiya?" Sai da ya murmushi kafin ya ƙarasa inda take ya ɗago ta ta shige jikinsa, sannan ya ce, "Lafiya lau Ummuna, ya gajiya? Ko dai Salmati ba ta gaji ba mu koma." Shi ne kai ta yi tana ƙara ƙaramin murmushi ta yi ba tare da ta iya faɗin komai ba, don sosai maganar Hamma Yarima ya bata kunya. Sama Yarima ya da ita sai kan faɗɗan gadonsu. Da sauri Salma ta zabura za ta sauka. "Me ya faru?" Yarima ya tambaya da mamaki. Hawaye ne suka fara saukowa saman kuncinta. Jikinta babu inda baya rawa ta ce, "Don Allah Hamma ka yi haƙuri, wallahi ba ta da lafiya." Da kuka rashe-rashe Salma ta ƙarasa magana. "Babu abin da zan yi miki Ummuna, kwantawa za mu yi mu yi bacci. Kwantar da hankalinki." To, ta amsa ba don ta yarda da abin da ya faɗa mata ba. Cikin hikima da dabara ta zame jikinta daga nashi, can gefe ta matsa tana sauke numfashi, domin sosai ta firgita da Yarima a daren jiya. Shi kan murmushi ganin yadda ta koma nesa da shi, bai matsa inda take ba sai da ya ga bacci ya kwashe ta. Kanta ya ɗaura a ƙirjinsa har tana sakin ajiyar zuciya. Sumar kansa ya shafa tare da yi mata kiss, rigar jikinta ya cire sannan ya manta da jikinsa, a haka bacci ya ɗauke shi. Ba su farka ba sai taran safe. Sosai Salma ta yi mamakin ganinta a jikin Yarima, ai da sauri ta kama jikinta. Bata tsaya a bedroom ɗinsa ba ta wuce nata. Wanka ta sake yi sannan ta fito falo domin yunwar da ke a zazzalarta. A zaune ta sami Yarima a falon fuska ɗauke da murmushi. Buɗe mata hannu yayi alamar ta je gare shi, babu musu ta je ta shige kirjinsa. "Allah yi wa Salma albarka." "Amin," ta amsa tana ƙara lafewa a kirjinsa. "Tashi ki yi break, bana son kina zama da yunwa." "To Hamma," Salma ta amsa tana gyara zama. Break ɗin suka yi, bayan sun gama Yarima ya miƙe yana faɗin, "Bari na shiga wajen su Hajja, ki kwanta ki huta kin ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "A dawo lafiya." "Amin Ummina," Yarima ya amsa cike da jin daɗi. Tana ganin ya fita ta fara gyara ɗakunan da falo zuwa kicin. Babu wani ɓata lokaci ta kammala komai, zaman ta kenan a kujera Yarima ya shigo. Sannu da zuwa, ta faɗa tana rungumo shi. "Yawwa Ummina, ga su Karima da Zaituna za su taimaka miki da aiki." "To Hamma, ya Hajja ta?" "Tana lafiya lau, ta ce a gaida Salma." Ina amsawa ta bashi amsa lokacin da suke shiga bedroom ɗinsa. Bata fi minti 5 da shiga ba ta fito. A ƙofar falo ta same su tsaye suna jiran umarninta. "Ku shigo mana Zaituna," Salma ta faɗa da fara'a. "Barka da wannan lokacin uwar ɗakin mu." A rarrabce suka yi magana. "Barkan mu dai, sannan ku ƙaraso daga ciki." Ba musu suka shiga, nan da nan suka shiga aikin abincin. Al'adar masarautarsu, duk ranar da ango ya kwana da matarsa, matuƙar ta kawo mutuncin ta gidansa, da safe ango zai sanya a turo masa bayi biyu bayan ya yi wa amarya cefane mai yawa. Ƙarfe 12 suka kammala komai, ciki har da tsaftace wajen da suka yi girkin. Su Zaituna ta sanya suka kwashi abincin zuwa ɓangaren Hajja da Yawuro. Lokacin da abincin ya isa ɓangaren Hajja, wani irin farin ciki ne ya rufe ta. Duk da bata nuna haka a fili ba, amma za ka iya fahimta ta dalilin farin cikin da ta yi. Salma kan bayan sun gama aikin wanka ta yi ta canza kaya, ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi, sannan ta nufi ɗakin Yarima. Kwance ta same shi yana ta sharan bacci. Hayewa gadon ta yi ta ɗora fuskarta a kan tashi tana hura masa iska a fuska. "Hamma, ka tashi ka yi wanka." A tausashe take magana cikin kunne. A hankali ya buɗe ido sai sai ke kan kyakkyawar fuskar Salma. Tashi ya zauna bayan ya karanta addu'ar tashi daga bacci. Salma na kwance jikinsa. "Wa Umma na, kin yi kyau, wannan gayan naki zai bar ni na yi moriya kuwa?" "Sosai ma Hamma," Salma ta bashi amsa tana kashe masa ido ɗaya. Wani irin sha'awar ta ya tsirga wa Yarima, ji yayi kamar ba zai iya komai ba sai sun kasance tare. "Hamma, wanka please." Bata kai da ƙarashe maganar ba Yarima ya saurin haɗa bakinsa da nata. Kiss yake mata da zafi zafi, da hannunsa yake aikin kewaye jikinta. Sosai ya kashe mata jiki da salansa. "Me ya faru Ummana?" Daga salalliyar murya ta yi tambayar. "Kai ne," ta bashi amsa tana kuka. "Me na yi miki? Haba kanwata." Da zolaya yake maganar don ya san inda ta dosa. "Ka je ka yi wanka Hamma," Salma ta faɗa tana niyyar sauka daga gadon. Ɗaga da sama Yarima yayi, bai daidaita ko ina ba sai cikin bathroom. "Oya, yi sauri ki haɗa min ruwan." Ba musu ta fara haɗa masa, sai da ta gama sannan ta buɗe shi. "Hamma, na gama. Thanks my Salmat." Da murmushi ya gama magana. Ta juya da nufin barin toilet ɗin, Yarima ya sure ta sai cikin kwamin yin wanka. Takaici da bakin ciki suka rufe Salma, kuka ta fashe masa da shi zallar sangarta. Yarima bai tanka mata ba sai da ya cire mata duk kayan da ke jikinta sannan ya ce, "Menene abin kuka Ummuna? Ba kai ne ka jiƙa min kayana ba?"
Kuma ni yanzu na fito wanka. Ta dira maganar tana ci gaba da kukan har tana dukan sa a ƙirji. Hakan da take ba ƙaramin daɗi yake wa Yarima ba, domin zuba mata ido yayi da ranne idanuwansa. A hankali yake matso da fuskarsa har ya haɗa bakin su. Sosai jikinta yayi laushi saboda duk inda Yarima ya ga dama nan yake kai hannu. Haka ya ci gaba da rugugguce mata jiki har sai da ya samu natsuwa. Murmushi yayi ya ce, "To Umma na, ai na gani na ɓata miki kwalliyar shine nake gyara miki abinki fa." Da kalar muryar ta yayi maganar. Harara ta aika masa cikin wasa ta miƙe za ta wuce bedroom ɗinta. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi Yarima ya yi sama da ita. Da sauri ta fara cilli da kafa wai ya sauke ta. Bai sauke ta ba sai da ya gama zaga bedroom kafin ya sauke ta. Sai dariya suke yi. "Wai da ni za a yi fushi?" Yarima ya yi magana yana maimaita murya. "To Hamma, ai dole na yi fushi, fitowa daga wanka kenan ka kuma sanya ni yin wani dole fa." "Ai dole ne na sanya ki domin daga rana irin ta yau tare za mu riƙa yin wanka matuƙar a waje ɗaya muke." Zaro ido ta yi cikin mamaki ta ce, "Tare Hamma?" "Yes," ya faɗa yana ɗage gira. "Hamma kawai," Salma ta faɗa tana gyara kwanciya. "Kin ga, tashi ki shirya, yanzu zaki ga an fara shigowa ɓangaren nan." "Kai zaka shirya, ni ai ba kai ka ɓata kwalliya ta ba." A shagwaɓe ta yi maganar. "Okay, jira na shirya sai na ɗauko miki kayan." "To kawai," ta amsa masa.
Bai wani daɗe bai kammala shiryawa, sannan ya shirya ta ita ma. Ba su fita ba sai da suka gabatar da sallar azahar. Suna kammala cin abinci sa ta Hafsa da Adda Khadija suka yi sallama. Cike da farin ciki Salma ta tarbe su. Bayan sun gaisa suka shiga hira, ba su bar ɓangaren ba sai kusan magariba. Dan Yarima ma fita yi ya bar su a ɓangaren. Suna ganin Yarima ya fita suka fara ba ta shawarwari na yadda za ta zauna da Yarima. Sosai Salma ta ɗauki shawarwarin, haka dai sai Yarima aka ci gaba da gudanar da rayuwa. Tun dai first night da ya kusanci Salma bata kuma yadda ba, domin da ta ga ya fito da maitarsa sai ta sakar masa kuka, shi kuma baya son ya yi mata ta ƙarfi, shi yasa yake barinta, amma fa a wahalshe yake kwana. Bayan sati ɗaya, ranar da Salma ta cika sati ɗaya a gidan Yarima, a ranar ne Hajji ta sauwaƙa ma Salma yin girki, domin Hajji ta ce Salma 'yar gata ce, komai daga ɓangaren ta za a riƙa kai mata. Hakan ba ƙaramin yi wa Yarima daɗi Salma ya yi ba. Sosai daga ciki ake kawo musu, sai sun ji sha'awar abin kwaɗayi Salma ke dafawa. Ɓangaren su Hamma ɗan Waziri kuwa soyayya suke sha shi da Adda Amina. Amarci sun shan shi suke babu kama hannun yaro. Har wurin kyau ɗan Waziri yayi a kwanaki 7 kacal. Kai da gani kaga ango. Haka Adda Amina hankalin ta kwance, tana samun kula wajen ɗan Waziri, ko tari ta yi sai ya tambaya. Shi yasa suka yi kyau abinsu. Yarima ne kwance a kan gadonsa sai juye-juye yake riƙe da mara domin yadda take mugun murɗa masa. Salma tana gefe kwance sai sharar barci take, kallo ɗaya zaka mata ka san ba baccin daɗi take ba, musamman yadda take sauke ajiyar zuciya. Ɗazun kusan minti 40 kenan suka gama yi da Yarima saboda ya haƙurinsa ya ƙare. Don tun ranar da yake fama da muguwar sha'awa, sai dai yana tunanin ta yadda Salma za ta tarbe shi, domin tun ranar ya lura ta mugun tsorata da shi ta yadda duk abin da zai yi da ita ya yi, amma ban da shiga jikinta. Jiya da daddare bayan sun gama duk abin da suke ciki har da shafa'i da wuturi, sai Yarima ya jawo Salma jikinsa cikin natsuwa ya fara romancing ɗinta. Sake mashi jiki ta yi ta saka lula duniyar daɗi mai cike da nishaɗi. Sai da tafiya ta yi nisa Yarima na dab da shiga jikinta ta sakar masa kuka tana faɗin ya yi haƙuri, ita zafi kawai take ji. Babu ma kamar yadda jikinta ke rawa, hawaye suna kwarara. Duk da yadda yake jin mararsa tana ciwo haka ya ƙyale ta, sai ma ya koma lallashinta har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 3n dare abin ne Yarima ya tsananta, don a wannan lokacin ya rasa yadda zai yi kwantarolin kansa. A haukace ya jawo ta ya haɗa bakinsa cikin bacci. Salma ta ji madan a jikinta, a tsorace ta farka, jikinta take ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Kukan da take son yin ma ta kasa. Duk da Yarima a matsayi yake bai sa ya aikata irin na wancan ranar ba, domin a hankali ya bi da ita har ya samu ya isa inda yake muradi. Amma fa duk da haka Salma ta wahala, ta yi kuka sai kuka take masa yana aikin lallashi. Shi ya mata wanka sannan suka kwanta tana rungume a jikinsa. Ko da safe lallafa ta yi ya kuma komawa garin daɗi. Daga wannan rana Salma ta fara sakewa da Yarima, suna shan soyayya fiye da kima, tana samun kula a wajen Yarima sosai. Jin daɗi na gidan duniya ta samu. Haka Yarima ya ci gaba da lallaɓa ta yana samun abin da yake so har suka cika wata ɗaya. Kuma a ranar ne ya kama ta ya koma wajen aiki, sam baya ƙaunar raba wajen kwana da Salma, sai da ya zama dole.
Su raba ɗin dan da ya yi wa Hajji maganar zai tafi da Salma, cewa ta yi ba yanzu ba, sai idan ya dawo zai sake komawa sannan zai ɗauke ta. Ba nan ya so ba ya yarda. Ga nan ofis ɗin sun addabe shi yadda suke kiransa a waya, aiki ya taru a ofis, abin har tsoro yake bashi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.